Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وتقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. Ubangiji yana gaya wa mutane gabaki ɗaya, an riga an ɗauki alkawari tun daga alamu zarri. Ubangiji ya tambaye mu ba shi ne Ubangijinmu ba, muka ce lalle shi ne Ubangijin mun amsa. To kar mu zo duniya mu manta, in mun zo duniya ma zai aiko manzanni su zo su tuna mana wannan alkawari da muka ɗauka. Ubangiji ya ce to kada fa ku je lahira ku ce ba a yi haka ba, ko kuma ku je ku ce ai abin da yasa wannan alkawari aka warware shi aka yi tsafi, su koya mana kafirci da tsafi, mu ko muka zama zurriyarsu mabiyansu, saboda haka ba mu bi ka ba, kar a yi haka. Aw taqulu, ko kuma ku ce innama ashraka aba'una min qablu, iyayenmu ne da suka tashi sai suka tashi da tsafi, da suka tashi daga tsafi mu ko ƴaƴansu ne, wa kunna zurriyatan min ba'dihim, sai muka zama iyalansu, ƴaƴansu, mabiyansu, saboda haka ne muka bata. Kar ku yi haka. Afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun, kar ku tsaya ku riƙa gaya mini kamar yadda Annabi Musa ya faɗa mini, yana cewa atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna, ku ce yaya zaka halakar da mu saboda abin da wawayen iyaye da kakannu suka sunnanta mana muka bi, ka sa mu wuta saboda aikin iyaye da kakannu. To tun wannan abu bai same ku ba, duk wanda ya ji wannan gargaɗi to ya tuba ya musulunta, kar ya je lahira yana kame kame ya riga cewa ai shugabanninsa ne suka bar da shi, ko iyayensa ne suka bar da shi, ko jagororinsa ne suka bar da shi. Hujjar Allah ta fi kowace hujja. Ga hujjoji dai guda biyu. Hujja ta farko, mun ɗauki alkawari tun daga alamun zarri za mu zo mu kaɗaita Allah mu bauta wa Allah. Idan zamanai sun yi yawa mun mance an kawo mu duniya, to idan iyaye da kakanu sun koya mana wani abu ba musulunci ba, annabawa sun zo sun warware maganan iyaye da kakanu, sun ce Allah ta abudu illallah, ku bauta Allah shi kadai, ba maganan iyaye da kakanu, a bauta Allah shi kadai. Idan iyayen mutanen kirki ne suka sunanta mana abin kirki, to sai mu bi su. Ya zama kamar kirarin Annabi Yusuf kenan, cewa da shi da iyayensa da kakanninsa duka ba sa bauta kowa sai Allah. To wannan yana da kyau, idan mutum yana da iyayen kirki sun koya masa hanyar kirki, to ba zai batta ba. Amma in iyayensa ba su koya masa hanyar kirki ba, to wattabi sabila man anaba ilayya, sai ka ɗauki hanyar wanda ya ɗauki hanyar komawa ga Allah, ka saki hanyar iyayenka, ka riƙa kyauta musu. Wasu bayin Allah tun daga rannan suka ce har yanzu ba su mance lokacin da aka tsaya gaban Allah ɗin ba, ba su mance mutanen da suke kudu da su da wanda suke arewa da su ba. Waɗansu tun daga lokacin har yanzu suka ce ba su mance ba. A kar a je lahira a riƙa kame kame, babu abin da ya sauran sai a bi alqur'ani, a bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, babu wani hanzari in ba wannan ba. Domin a manzancin manzon Allah yanzu ya kai ko ina, Allah ya kawo muwasalat, wato abubuwan isar da labari, an isar da aikansa ko ina da ko ina ta hanyar rediyo, ta hanyar talabijin, ta hanyar satellite, ta hanyar rubuce-rubuce da kowace irin luga. An fassara Qur'ani da kowane irin baki, an isar da aikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kan babu sauran hamzari.
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Wa kazalika nufassilu al-ayati wa la'allahum yarji'un. Mata kaza ta shiga dariƙa, me sunanta? Adama. To a ji a gaya mata in an shiga ba a fita, ba haɗa da wata dariƙa, ba ziyarar wasu waliyai wanda suke cikin dariƙa, za ta kula da sallah, za ta kula da haƙƙin mijinta, za ta kula da lazimi da wazifa da zikirin juma'a. In ta yarda da wannan sharadi na ba ta dariƙa Tijaniya, sai ka koya mata yadda ake lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun wa kadhalika nufassilu ayati wa la'allahum yarji'un. Ya Rasulullah, ya wanda ya ji wannan magana, yadda ka ji bayanai ɗin nan da muke yin filla filla, mu shiga wannan fasali mu yi bayani, mu fita mu shiga wannan fasali mu yi bayani, wa kazalika nufassilu ayati, haka za mu ci gaba da yin bayani filla filla, muna bayanin ayoyi mu filla filla, abin da ya shafi tauhidi, da abin da ya shafi ibada, da abin da ya shafi mu'amala, da abin da ya shafi hukunce hukunce, da abin da ya shafi tarihi, komai da komai. Hanyar shiga aljanna ga ta a fili, hanyar shiga wuta ga ta a fili, yanzu sai mutum ya zaba da kansa. Haka muke yin bayani filla filla in ji Allah. Wa kazalika nufassilu ayati wa la'allahum yarji'una. Wannan bayanai duka muna yi ne saboda ko waɗanda ba su shiga musulunci ba za su saki hanyoyinsu su dawo su shiga musulunci saboda waɗannan irin bayanai, domin su san hanyar tsira kenan guda ɗaya yanzu. Inna dina inda Allahil islam. Muna ci gaba da yin bayani don a dawo cikin musulunci in ji Allah.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. To ya zo ya shiga musulunci, ta zo kusa. A gaya mata ta faɗi la ilaha illallah, ta ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda ta faɗa ta ce ta yarda tun daga zuciyarta har bakinta, Allah shi kaɗai ne ubangijin komi da kowa, shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya. Ta ce ta yarda ne Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini. Kuma ta ce ta yarda Yesu ba dan Allah ba ne, ba Allah na uku ba ne, Yesu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kamar yadda Allah yake kera kowane jinjiri a cikin uwarsa ya sa masa rai, ba mijin matar ne yake kera jinjirin ba, ba shi ke sa rai ba, Allah ne ke kera jinjirin ya sa masa rai. To haka Allah ya yi a cikin Maryamu, ya kera wannan babban jinjiri ya sa masa rai. Aya ce daga Allah, yadda Allah ya Adam ba uwa ba uba, haka yayi Hawwa'u ba uwa, haka yayi Isa yana da uwa ba shi da uba. Ta yadda da abin ta faɗi duka? Ta yadda ko? To muna miki murna yau kin zama musulmi, kice alhamdulillah kin zama musulma. Yau duka musulmin duniya ƴan uwanki ne, da abin da ya zama dole akan musulmi ya zama dole akan ki. Zaki yi wanka da niyyar shiga musulunci, wannan irin wanka da zaki kullum sai kin yi wannan irin wanka in kin kwanta da mijinki, kamun ki alwala ki yi sallah. Haka kuma irin jinin nan da yake zuwa wajen mata kullum wata ana kiransa jinin haila ɗin nan. To in ya zo sai a daina azumi in cikin azumi ne, a daina kwanciya da miji kwanan aure a cikin wannan lokaci, sai jinin ya yanke ki sake wannan irin wankan nan da zaki yau har yanzu da niyya, sannan ki koma sallah in cikin azumi ne ki koma cikin azumi. Haka kuma jinin aihuwa shi ma in ya zo ba a yin sallah ba a yin azumi sai jinin ya yanke. Ko da ke shi jinin haila baya daɗewa, waɗansu kan yi kwana 3, waɗansu 5, waɗansu kwana 10, waɗansu yakan kai har 15 ma, to iyakarsa kenan. Amma na haila kenan, na aihuwa shi yakan, waɗansu yakan kai musu har kwana 40 bai yanke ba, waɗansu kuma har kwana 60. To in ya kai kwana 60 ɗin nan, to shi kenan sai a yi wanka dai a yi sallah a yi azumi. Muna miki murna kin zama musulma. Abin da ya zama dole akan musulmi ya zama dole akan ki, sallah 5 kullum za a koya miki. Kuma ba a cin naman alade, ba a shan giya, yadda kika san musulmi ba sa yin wannan abubuwa. Menene sunan ki na da? Migrate. Migrate. Yanzu me take so? Zainab. Masha Allah, muna miki murna Zainab. Masha Allah, Allah ya riƙa miki. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. يا رسول الله, kamar yadda ka karanta musu labaran iyayensu da kakanninsu da labarin tonon silili na mutane masu gari a bakin kogi, yanzu ma ka karanta musu labarin wani mutum na bani Isra'ila dai har yanzu. Wani mutum ne na bani Isra'ila, malami ne wanda aka bashi Ismullahi al'azam, Wanda in yayi roƙon Allah, Allah yana karɓa. Sunansa Bal'am ɗan Ba'ura. A wannan hikaya kenan, Bal'am ɗan Ba'ura. To, Annabi Musa da ya tasan mayaƙi, sai mutanen garinsu su Jababirawa suka ce a ce malamin nan ya roƙi Allah kada Allah ya sa Musa ya gane garinsu, kada Allah ya sa Musa ya samu nasara cikin yaƙinsa. Sai ya ce a'a, shi addininsa ai addinin da addinin Musa duk iri ɗaya ne, addinin Allah ne, ba zai masa mummunan addu'a ba. Aka yi, aka yi, sai aka tara masa kuɗi da yawa na hanci, aka buga, aka buga, ba a samu cin nasara sosai ba, ya karɓi kuɗin dai, amma bai yarda ba tukunna. Sai aka biyo ta wajen hajiya, ta wajen matarsa, ka san manyan mutane suna da hajiya. Sai aka biyo ta wajen matarsa, sai aka bata kuɗi, aka zuga ta, sai hajiya ta yi matuƙar ƙoƙari ta jawo hankalin mai gidan. Sai ta ce to yanzu menene ya kamata wa mutanen gari nan in ba wannan irin rana ba, ina amfanin mu, gashi ka iya, kuma in ka yi Allah zai karɓa, ga wannan abu zai same su, zai cuce su. Yayye to sai ya yarda, da yake an sa baki daga cikin gida. Sai bai yayi addu'a, ya ce to yanzu dai kam idan na yi addu'an nan zan rasa duniya da lahira, amma tun da kuka ce ayi sai ayi. Sai yayi addu'a, da yayi addu'a sai yana yin mummunan addu'a wa kansu. Suka ce ah, wannan addu'a da kake mu kake wa mummunan addu'a ce, to harshe na baya iya yin yadda kuke so din. To shikenan ya riga dai yayi wa Annabi Musa addu'a, bani Isra'ila sun sha wahala, sai ya ba su hila cewa in suna son wannan abu ya tabbata su yi wa mata ado, su tura su a gaya matan kuma in sun shiga sojoji duk wanda yake son su kada su ki. To shikenan sai matan bani Isra'ila suka yi ado, matan Jababira suka yi ado, suka shiga cikin sojojin bani Isra'ila suka so malalata da su. To sai bala'i ya sauka, yaƙi ya ɓaci. To shikenan sai shi kuma Allah ya tuɓe masa abin da ya bashi, ya tuɓe masa abin da ya bashi. Ubangiji yana gaya mana a nan ce watlu alaihim naba allazi atena ayatina fansalakha minha. Sai ya tuɓe kansa daga cikin abin da Allah ya bashi, kamar yadda maciji yake saba ya bar sabar sai fita. To haka mutumin ya juye har ya zama da babban malami ne wanda in ka je wurin karantarwansa in za ka ƙirga tawada za ka ƙirga wajen tawada 12,000 na masu karatu. Amma shikenan sai Allah ya tube shi daga wannan lokaci. Saboda haka malamai a riƙa jin tsoron Allah, a riƙa jin tsoron Allah, a riƙa jin tsoron Allah wajen fada wajen son zuciya na biyan bukatun mutane ko biyan bukatun mata, a riƙa hangen nesa a cikin al'amura duka. Wannan kenan na Bal'am dan Ba'ura. To magana ta zo kissoshin an kawo iri-iri daban-daban sun kai wajen takwas. Mutanen Madina suna ce ai wannan arrahib din na Abu Amirin Alfasik shine mai wannan aya. Shi Abu Amir Alfasik ko arrahib, manzo Allah lokacin da ya iso Madina, manyan mutane a gari a Madina guda biyu ne. Ta wajen malanta shi Abu Amir shine abin da wanda ake saurarawa, shine babban malamin malamai da yake su Laraba ba su da malamai sosai, wajensa ake komawa. To an shirin za a naɗa Abdullahi ibn Ubay ya zama sarki. To da annabi ya zo sai aka mance da duk guda biyun, shi malami aka mance da shi, shi Abdullahi ibn Ubay aka mance da naɗa shi sarauta. To duk sai suka ji zafi, wannan ya zo shugaban munafikai a cikin gari shi Abdullahi ibn Ubay. Shi ko malami sai ya shigo ya ce na ji mutane suna cewa wai ka zo da addini irin na Annabi Ibrahim, ya addinin naka yake ne? Annabi ya gaya masa a wannan ba irin addinin Annabi Ibrahim ba ne, ya kakkar ya babbaci. Sai annabi ya ce a na addinin Annabi Ibrahim. Ya ce to mu yi rantsuwa, ai rantsuwa duk wanda ya ƙarya Allah ya halakar da shi, ya mutuwan kaskasci, mutuwar bakunta. Annabi ya ce mu yi, aka yi addu'a. To daga nan sai ya bar gari, sai yana yawo yana magana da Rum da Faris a taimaka masa, ga wani mutum ya taso ya zo ya matsa musu a garinsu a bashi sojoji, yana ce shi annabi ne. To ana nan shekara ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, wajen shekara ta takwas abin sai ya tsananta. Sai munafikan suka kai wajen mutum 360, jama'a su ne cikin gari, amma suna samun labari daga waje daga shi Abu Amir Ar-Rahib. To shine ya ba da umarni ce yanzu mun yi kusa mu ci nasara, amma ku kafa masallaci, ku bar musu masallacin su, ku yi naku, amma ku kira mutumin nasu ya zo ya muku sallah a cikin, ku ce kuna neman albarka, saboda mu samu labaran mu su riƙa haɗuwa. In na samu na aiko da labari ba kowa a masallacin ku sai ku, ku kuma in kun samu labari za ku aika mini ba damuwa. To shine aka kafa Masjidud Dirari, masallacin nan wanda Allah yake ba mu labari, allazina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu wa la yahlifunna in radna illa al-husna wallahu shirunum lakazibun la taqum fi abadan. Wato masallacin da Allah yake cewa ba masallacin kirki ba ne, masallacin kafirci ne, masallacin raba musulmi da musulmi ne, ba gine shi akan kyakkyawan nufi ba. Ba don shekarun nan mun ga irin waɗannan masallatayya masu zagin Shehu Tijjani Da Sidi Abdul Qadir da ɗariƙun waliyai muka samu wannan irin masallacin ba, da sai mu karanta da mu taɓa gani ba, amma kuma yanzu kan mun gani da idon mu. Masjidud dirari, masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin, masjidi ne na cutar da musulmi da musulunci, karya ƙarfin musulmi, raba kan musulmi, raba ra'ayin musulmi, a raba aure, a sa gaba tsakanin musulmi da musulmi. Masjidan diraran wa kufran, da kafirci, wa tafriqan bainal mu'minin, da raba tsakanin musulmi da musulmi, wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu, da kuma dakatawa saboda neman labarin mutumin nan da yake ƙasar waje yana yakar Allah, yana yakar annabi, yana hada kai da Faris da Rum. To irin wannan an ce su mutanen Madina sun ce akan sa aka saukar da wannan aya. Waɗansu kuma suka ce a'a, ai akan Malik ibn Saif, sun dai kowa ya faɗi irin nasa saboda misali aka buga. Waɗansu kuma suka ce a'a, a cikin zamanin bani Isra'ila akwai wani mutum wanda Allah ya bashi addu'a karɓaɓɓiya amma sau uku. Allah ya duk abin da ya roƙa Allah zai biya masa buƙata amma sau uku. Shikenan sai matarsa ta ji labari, har yanzu dai hajiya din dai, sai ta ji labari ta ce Allah cikin ukun nan ka ban ɗaya. Shikenan an baki. Me yake so? Ce ranka da dai ka roƙa mini Allah ala gafarta malam ya zo dukkan cikin bani Isra'ila ba matar da kai ni a kyau. Sai ya roƙi Allah, sai Allah ya kera matar, babu mata mai kyau irinta dukkan bani Isra'ila. Allah ya karɓi addu'a. Shikenan sai ta fi ƙarfin sa, tace ba ruwanta da shi, ba ruwanta da shi, sai manya. Ransa ya ɓace, ransa inda zai sa kansa, sai ya roƙi Allah, Allah ya maida ta kariya. Shikenan addu'a biyu dai ta tafi, saura ɗaya. Sai ƴaƴanta suka zo wajen suka ce wallahi baba mu yadda ba, ana ta mana dariya urin mu ta zama kariya mu yadda ba, ana mana dariya urin mu ta zama kariya mu yadda ba, lalle ka roki Allah, Allah ya maida ita mace kamar da. Shikenan dole suka dame su ƴaƴan, inna ma walukum auladukum fitna. Sai ya roki Allah, Allah ya maida ita mace kamar da. Shikenan addu'a uku duk ta lalace, ba a samu komai ba. Ga ayatina fansalaka minha fa atba'u shaytanu fa kana min al-ghawin. Fa atba'u shaytanu, shi Bal'am dan Ba'ura, shaytan ne ya bi shi ko ku ya mai da shi mabiyinsa, fa kana sai ya zama min al-ghawin a cikin batattu.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
To ɗariƙa Tijjani an shiga ba a fita, ba haɗa da wata ɗariƙa, ba ziyarar su da cikin ɗariƙa, za a kula da sallah, za a yi cikin jama'a an samu, za a girma iyaye a yi musu biyayya, za a yi jam'in wazifa da jam'in zikirin jama'a an samu ƴan uwa, ba a canta ba. Ka yarda? Na baka ɗariƙa Tijjani, ka je ka karɓa. Salam, ka je koya maka lazimi da wazifa da zikirin jama'a.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هويه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. فمثله sai misalin sai ya zama shi wannan babban malami wanda aka bashi ismul azam, amma yayi roƙon Allah akan annabin Allah, Allah ya karya masa yaƙin sa, sai Allah ya tube shi ya mai da shi fa masaluhu ka masalil kalbi, ya mai da shi kamar kare. Wato daga lokacin sai harshen sa ya sako daga cikin bakin sa ya zama kamar kare. Fa masaluhu ka masalil kalbi in tahmil alaihi yalhas aw tatrukhu yalhas. Shi kare kullun lallagi yake, lallagi ha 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 dinan da yake harshen sa yana waje ɗin nan. Kullun in ya ji kishirwa ma haka yake, in bai ji kishirwa ma haka yake, in aka tsoratar da shi ma haka yake, in hankalinsa yana kwance ma haka yake. To haka wancan malamin ya zama. In tahmil yalhas aw tatruku yalhas zalika masalul qawmi alladhina kazzabu bi ayatina. Wato misali kenan muka bugawa dukkan mutanen da suke karyata ayoyinmu. Wa anfusahum kanu yuzlimun. Zalika masalul qawmi alladhina kazzabu bi ayatina faqsusil Qasas la'allahum yatafakkarun. Ya rasulullahi, ka gaya wa mutane, ka karanta mutane labarai saboda mutane su fahimta, su gane. Wato shi kare kamar yadda aka so magana jiya da biri da kare da jaki aka yi magana a kansu. Idan Allah ya yi faɗa da mutane sai ya zage su ya ce shi kenan ku je daga yau na tuɓe ku daga cikin mutane, na mai da ku biroyi, kunu qiradatan khasi'in. Wato in mutane ne haka wanda aka yi musu wa'azi sai suka ki karɓan wa'azi. Idan ko malamai ne sai Allah ya ce ya mai da su kare, ko ya ce ya mai da su jaki. Kamar a nan dai kaga Allah ya ce ya mai da shi kare. A gaba kuma cikin suratul jumu'ati Sai ce Allah ya maida malamin da bai aiki da iliminsa ba, Allah ya maida shi jaki yana laftun littafi. In an laftawa jaki littafi, in an je zango me za a ɗiba masa ya ci a ciki? Babu, kayan nauyi kawai. Ina ma da dawa ce ko wake ne za a ɗiba masa a cikin abin da ya ji nauyi, amma yanzu littafi ne, me zai ci a ciki? Saboda haka mutane su kiyaye ƙwarai da gaske. Abin da yasa malamai suka ce abin da yasa kare ya zama kamar yadda ya zama ɗin nan, lokacin aka saukar da Annabi Adam, shedan yana neman, yana bin sa da sharri da har yanzu, sai ya je ya gayyaci namun daji masu fika, su kuraye, su zakoki, su duk dai masu fika, masu fira ɗin nan. Ya gayyace, to Allah ku zo, ga wani mutum, ga wani abu nan, ku zo, ga wani abu nan, ku zo ku yi maganin sa. Sai suka tasan ma Annabi Adam, kare ya fi kowa ƙoƙarin yin haka a kusa da shi. Maza sai Jibril ya kawo masa sanda, ya kawo masa sanda daga aljanna. Wannan sandan ace shine tarihi ya mai da sandan hannun Annabi Shu'aibu har ya iso hannun Annabi Musa wanda ya mu'jiza da shi. To ya riƙe wannan sandan, aka ce maganin waɗannan kuraye da zakoki da duk abubuwa masu kumba, masu fira, masu halakarwa, ya magani da su da wannan sanda. To kare da yake shi ya fi kowa naci, sai aka ce ya ɗora hannunsa akan karen. Sai ya ɗora hannunsa akan karen, shike sai zuciyarsa ta mutu. Shikenan ya zo yanzu bai da zuciya shi kare. Duk dabbobi ba wanda zaka masa duka ka mika masa abu ya zo yana godiya yanzu yanzu nan, sai kare. Kai masa duka ce wuf da kai in ka mika masa dan sai ya dawo ya ta godiya, ba zuciya. To haka ba shi da zuciya, haka saboda haka yake lallagi kullum. Amma duk da haka shi kare sai Allah ya mai da shi shine mai hidima wa Adam, mai masa gadi na dabbobinsa da dabbobin ƴaƴansa. Har yanzu nan kare yana mana gadi, har an kai lokacin da yanzu kare in an koya masa farauta zai yi farauta, in an koya masa kamun barayi zai kama barayi, ya zama mai taimakon ƴan adam, mai hidima wa ƴan adam wajen kamun masu laifi, wajen gadi da sauran irin waɗannan abubuwa. Shi kare yana da halaye sun kai 40 da za a lissafa masu kyau. Waɗansu halayen ba za a same su ba sai wajen manyan manyan bayin Allah ko annabawa. Amma da yake miyagun mugun halinsa na ƙin baƙi da cin mutuncin masu mutunci sai ya ɓata waɗannan halaye duka. Da ƙin baƙi da cin mutuncin masu mutunci sai ya ɓata waɗannan halaye duka, ba a lissafin kyawawan sai munana. Shi dai kare, wato kamar yadda wani malami ya je Misra, aka duba aka ga babu kamar sa a Misra, sai sarki ya kusatar da shi. Da ya kusatar da shi, malamai sai suka yi shawara suka ce ya kamata mu yi karatu wajen wannan malami. Sai suka yi niyya za su yi karatu wajensa. Sai suka ce to, ya ce wani fanni kuke so? Sai suka ce fannin tafsiri muke so, domin shi ya ƙunshi dukkan fannoni. To shikenan, da ina za mu fara? Sai suka ce daga Bakara. Ce to ku kawo min farkon littafi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Suka kawo masa, aka sa ranar da za a soma. Da aka taru nan, shikenan sai suka ce su suna so ba Bakara ba, sun yi shawara za a soma wa izna sanal jabala ne. Sai aka so wannan izu da muke ciki, sai aka yi zo maganan kare. Da aka yi zo maganan kare, sai ya ce Ubangiji ya faɗi kare da zargi a nan, lallagi ai kayansa ne dama haka yake, ni an ce yana lallagi shi ba a zage shi ba. Shi kare yana da halaye kyawawa. Shi kare baya bacci sai ka ce manyan masu ibada. Shi kare duniya bata dame shi ba, ba zai nuna maka ga ɗakin kwanansa ba, ga shimfiɗa, ga shimfiɗarsa ba. In ya fito ya fito kenan, bai damu da duniya ba kamar zahidai. Shi kare baya koshi da abinci sai dai rana ta ko an yi biki ko wani abu ya faru, baya koshi kamar bayin Allah masu gudun duniya, masu yawan azumi. Shi kare yana bin ubangijinsa kullum, ko da ubangijinsa ya buge shi ne ko zai sake bin sa. Shi kare yana kiwon dukiyar mai shi, ya san mai shi, ya san abokin mai shi, ya san dukiyar mai shi. Yayi ta lissafi, ya ce kare yana bin matarsa ba zai yi jima'i da ita ba shekara guda, sai da kaka dan ƙaramin lokaci, in lokacin ya shi kenan ba zai sake taba ta ba, kamar wanda duniya bata dame su ba. Yayi ta lissafi, yayi ta lissafi, yayi ta lissafi, sai ce sai dai halin da ya bata shi shine kin baki. Sarki ya ce a tashi daga karatu ya isa. Wato ana so da ma a kori bakon ne, shi wannan malamin ana so a kore shi ne, shi yasa aka yi wannan shiri. To sai sarki ya ce a tashi, karatu ya isa. A to idan Allah ya faɗa da malami sai ce ya mai da shi kare. Fa masalu ka masalil kalbi in tamil alayhi yalhas aw tatruku yalhas.
Zalika masalul qaumil ladzina kazzabu bi ayatina. Wannan shi misalin shi muke bugawa dukkan mutumin da ya karyata ayoyinmu, ba Bal'amu kadai ba, duk wanda ya karyata ayoyinmu haka za mu mai da shi kaman kare din. Faqsusil qasasa, ya Rasulullahi, ka karanta mutane labarai na cikin wannan Alqur'ani, la'allam yatafakkarun, ko mutane sa yi tunani, su yi hankali, su yi wa kansu gata tun ba su mutu ba.
ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Kun za ka ɗariƙa? To ɗariƙa Tijjani an shiga ba a fita, ba haɗa ta da wata ɗariƙa, ba a ziyarar sole sai wanda suke cikin ɗariƙa. Za a kula da sallah, kuma za a yi ta cikin jama'a in an samu jama'a ɗin. Za a yi biyayya wa iyaye, za a yi jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a, kuma ba a shan taba. Kun ji ko? Kun yarda? To na ba ku ɗariƙa Shehu Tijjani, sai kun karɓa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ku je koya muku lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Alhamdulillah. Sa'a masalan qaumul ladina kazzabu bi ayatina wa anfusahum kanu yazlimun. Amma dai mutumin da shi mutum ne a cikin mutanen ma, shi kamilin mutum ne namiji, kuma aka mai da shi malami, malamin ma babban malami, kuma aka mai da aka bashi wani sunan da in roki Allah nan da nan Allah zai karɓi roƙon. Duk waɗannan saboda duniya da biyan bukatun abokai da biyan bukatun mata sai ya zubar gabaki ɗaya zama haka. Sa'a masalan. Amma wannan misali yayi muni, mutum yana mutum malami ya zama kare, wannan misali ya ɓaci. Sa'a masalan alqamul ladina kazzabu bi ayatina, wato misalin da aka buga na kare, na misalin waɗanda suka karyata ayoyin mu, wannan misali yayi muni. Wa anfusahum kanu yuzlimuna, amma ba a zalunce su ba, su ne suka zalunci kansu.
من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. Dama duk inda aka tafi a cikin Alqur'ani za a dawo inda aka tashi. Komi daga Allah yake. Duk inda aka tafi in an bi bisadul hikima an yi nisa, an yi nisa, wannan yayi kaza ya zama mutumin banza, ya ɗauki fishi, ya ɗauki menene, Allah an ce shi, an shirya masa azaba, wannan yayi aiki mai kyau ya zama mutumin kirki, an yabe shi, an yarda da shi, zai shiga aljanna, zai dawo ciki. Duk an faɗa, sai daga ba sai a komo a ce komi daga Allah yake. To komi daga Allah yake ɗin nan shine ainihin Ummul kitabi, shine komi, wato shine dukkan abin da ake nufi da Alqur'ani. To wannan shari'a sunansa hikima ɗin nan shari'a. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala dharratin sharran yarahu. Amma hakikanin lamari kam, amma tasha'una illa insha Allah, inna Allah kana aliman hakima. Ba wani abin da mutum zai iya yi sai abin da Allah ya yi da shi. Amma duk da haka ba za ka ji wannan ka je kana kin azumi, kana kin sallah, ka ce haka Allah ya so, to shikenan Allah ya so za ka shiga wuta kenan. Saboda haka duk komi daga Allah ne, amma ba za ka yi Allah izgili ka ce haka Allah ya so, da Allah ya ga dama in shirya da na shirya. To wala yaqul fa inna min alamati shaqai wal khizlani wa damsil basirati in jama'a ahlari. Duk wanda yake faɗin wannan haka ne, gaskiya ne, amma kuma ai alamar sa kenan ka zama dan wuta, kai wa kanka shaida ka zama dan wuta, tunda kana sabon Allah ka ce haka Allah ya ga dama, to Allah ya ga dama zai maka azaba kenan. Saboda haka a ji tsoron Allah, abin da ya ce ayi ayi, abin da ya ce a bari a bari, abin da aka saba aka saba aka kasa a tuba. Mu bayin Allah ne, Allah shine mai mu, shi la yusalu amma yafalu, ba a tambaya sa dan me aka yi kaza. A'a, wannan wanda yake da hannun wani akan sa shi ake tambaya, abin da wanda ba shiryayye ya karɓi shiriya ya mutu a cikin shiriya, ko ya zama ya tashi a ciki, ya rayu a ciki, ya mutu a ciki kamar Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ko kuma ya tashi a ciki ba a daɗe da yawa ba, ba a tashi a ciki ba, sannan a shiga ciki a tayi har a mutu a ciki kamar sauran sahabbai wanda suka musulunta bayan sun yi tsafi. Ko a'a sai an gwagwarmaya an sha wahala a cikin kafircin daga baya a samu musulunci kamar sai na Umaru, sai da ya kai shekara 6 ana wahala da shi, yana wahala da sahabbai. Ko a'a sai an kai shekara 24 ko 21 kamar su Abu Sufyana ana wahala da shi, yana shine jagoran makiya, shine yake jagoran yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma da ƙarshe saura shekara 2 kawai Annabi ya bar duniya sai ya musulunta. To duk wannan dai ƙarshe yayi kyau kenan. Saboda haka ake roƙon Allah, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Man yadillahu, wanda Allah ya shiryar da shi tun azal, fa huwal muhtadi, shine zai zo nan duniya ya shirya. Wa man yudlil, duk wanda Allah ya kaddara masa bata tun azal, ko ya zo nan lahira ko ya zo nan duniya, zai asaran shiriya, ba zai same ta ba, ba zai samu shiriya ba a nan duniya, sai da an rubuta masa Tun azal shi zai shiryu in ya zo duniya, amma tun daga can in ba rubuta masa shiriya ba, in ya zo duniya duk yadda aka yi ba za a samu shiriya a wajensa ba. Man yahdillahu fal muhtadi wa man yudlil, wanda Allah ya ɓadda shi, fa ulaka irin waɗannan mutane humul khasiruna, su ne suka taɓe, komi wa'azi ba za su musulunta ba.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الخاسرون. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana tafsilin jumlar da ya ba mu man yahdillahu wal muhtadi shine a nan ya ce walaqad haqiqa zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins, haqiqa mun halicci halitta da yawa a cikin mutane da aljannu wanda su wannan dama su rabon wuta ne, mun halicce su ne kurun don su zama rabon wuta, zurriya ce wanda aka yi ta aka halicce ta don wuta. Subhanallah, Allah kiyaye mu. Waɗansu yadda talaucin ya same su, waɗansu tun da farko ma sai Allah ya buɗe akwatin halittarsa sai ya zuba su a ciki, ba san ko Allah ba sai halitta kawai. Kawai mutanen dariyawa wanda suke da aƙidar Rasha da China wanda suka ce wai ba su da Allah, wai nature ce take yin wasu abubuwa. To wannan sun fi kowa bata a cikin kafirai. Daga nan sai a samu wasu kafirai su kuma su ce ai akwai Allah, Allah shine yayi sama, shine yayi ƙasa, shine yayi komi da kowa, amma in ji ko waɗanne dangi suna da Allahnsu, jagoransu zuwa ga Allah shine dodonsu, abin da dodon ya ce ayi duka shi za a yi. Kaga waɗannan ma sun zama ƴan wuta, amma gara su akan na farko, domin na farko sun ce ba su da Allah, wannan ko sun ce suna da Allah. Wala in sa'altum man khalaqa as-samawati la yaquluna Allah. To daga nan suka bata, su ma suka zama ƴan wutan da kamar na farkon. Waɗansu kuma suka ce a'a, ai Allah ba da yawa kamar yadda kuke faɗin nan ba, har guda 300 da wani abu, a'a ba su kai haka ba, Allah uku ne kawai. Wato kamar nasara kenan, wai Allah bai kai da yawa ba, su uku ne kawai. Inna laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Amsan waɗancan Allah yana ce da suka ce ba Allah, suka ce abillahi shak, Allah yana ce yanzu ni din ma har yan an sani cikin shakka ko ai ko babu ni din, Allah yana ce haka, yanzu ni din ma sai ana shakka ina nan ko ba ni. Da suka ce a'a alloli da yawa, Allah ya ce a'a wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa hu arrahmanur rahim. Wanda suka ce a'a Allah uku ne, ba su da yawa, su uku ne kawai, da Isa da Maryam da Allah na gaskiya, su uku ne. Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Duk wanda ya ce Allah uku ne ya zama kafiri, ko yana da awar yana da littafi ko yana da addini, ya dai zama kafiri. Wanda suka ce a'a Allah bai kai uku ba, su biyu ne, inji mutane Greek, Allah biyu ne kawai, Allahn alheri na haske da Allahn sharri na duhu, kullun kokowa suke yi. Da Allahn alheri ya ka da Allahn sharri, da ba za a ga sharri a duniya ba sai alheri. Da Allahn sharri ya ka da Allahn alheri, da ba za a ga alheri a duniya ba sai sharri. To kullun kokowa suke, wannan ya kayar, wannan ya kayar, wannan kullun haka duniya take. Allah ya ce wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid. Allah shi kadai ne, sai dai da sifofin jalala da jamala, kamar yadda kowane mai gida ma haka yana da makamai, yana da wurin kuɗi, yana da wurin makamansa. Gwamnati ma tana da wurin dukiya, tana da wurin makamai. To haka Allah yake da sifofin jalala da jamala, kowanne da wurin da ake sa shi. Haka nan sai aka wuce nan, sai aka kuma aka ce to, suka ce to Allah kam lalle gaskiya ne, amma in ji ba ya aiko mutane su annabawa ne daga Allah ba, sai dai mala'iku. Allah ba zai aiko mutane ba. Su kuma sai suka zama kafirai, sun san yadda Allah yana nan shi ɗaya ne, amma Allah ya zai aiko mutum? A'a, ma anta illa basharun misluna. Annaba mutane ne kaman kowa, ba Allah ne aiko su ba. Sai aka zo aka ce to an yadda dai da annabawan, Allah ya aiko annabawa. Sai wanda suka ce an annabawa kam duk annabawa ne, amma banda Annabi Dawuda, banda Annabi Suleiman, banda Annabi Isa, ba yadda ba, ba annabawa ba ne inji Yahudu. Allah ce su ma dai kafirai ne tunda sun ware annabawa. Sai wani suka ce a'a duk annabawa na an yadda annabawa ne, Annabi Muhammadu ne ba yadda da shi ba. Ina aka taba samun annabi cikin Larabawa? A'a, annabi ya zama Balarabe, annabi ya zama kakarsa Kaza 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 kaza, ba gidan Annabi Ishaq ba, gidan Annabi Isma'il. A'a, su ma suka zama kafirai. Wanda suka ce sun yadda da annabawa duka gaba ɗaya, sun yadda da dukkan annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba su yadda da Abubakar musulmi ne ba, ba su yadda da Umaru musulmi ne ba, ba su yadda da Aisha mutum mai kirki ce ba, ba su yadda da Hafsa ba, suna zagin su. To duk da aka kuma gaba ɗaya nan ma dai an halaka din, tunda yake dole ne duk wai son Annabi sai ya so Abubakar da Umaru da iyalan Annabi gaba ɗaya, su ne ake kiransu Ahlul Baiti. In ka ji Ahlul Baiti, mutanen gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Baitin da ya saura yanzu a gidan manzon Allah shi ne ɗakin Aisha, shi kadai ne ɗakin da ya saura na Annabi a duk duniya yanzu, ɗakin Aisha. To in ka ce ba mutumin kirki ba ce, ai ka rushe gidan Annabi. In ka ce Abubakar ba mutumin kirki ba ne, Umar ba mutumin kirki ba ne, ai ka rushe darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ka nuna annabin bai san ma kenan abin da yake ba, ya ɗauki mutanen da ba na kirki ba ya gabatar da su akan dukkan jama'a. Kaga an maida annabin wato bai san wani abin da ya kamata ba kenan. Wannan an soki annabin da kansa. To duk duniya ta san annabi bai da mutumin da ya kai Abubakar da Umaru da Usman da Aliyu, sauran mutane su biyu. Duk wanda ya ki waɗannan to ya soki annabi ne da kansa. Saboda haka irin waɗannan abubuwa mutum tun bai mutu ba zai wa kansa dabara. A nesanci masu halakarwa, a nesanci masu halakarwa. Waɗansu suka ce an yarda da dukkan sahabbai kamar yadda ya kamata, dukkan sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan sahabban su yardaddu ne, Allah ya ce sahabban Annabi dukkan yardaddu ne gaba ɗaya, radiyallahu anhu wa radu anhu. Suka ce eh, wannan gaskiya ne, amma in ji banda masu ƙaryan cewa akwai waliyai ɗin nan, ba waliyai. Sahabbai gaskiya ne amma ba waliyai. To su ko sai suka zo suka fa'ita nan wai ba waliyai. Waɗansu ko suka ce a'a, akwai waliyai, banda su irin masu karanta jauharan nan, banda su. To haka dai kowa da irin lokacin da yake faɗuwa. Waɗansu sun yarda da Tijjaniyar ma gaba ɗaya da Shehu Tijjani, da Shehu Ibrahim ya zo sai aka ce to ina maganar da ake cewa babu wani ba wali bayan Shehu Tijjani, to ga wannan ya zo ya ce shi wali ne, aka ce a'a, ai Shehu Tijjani khatmul wilayati ne. To haka mutum ya mai da hankali kaso duk abin da Allah ya ce kai imani da shi, kai musulmi kai imani da shi. Dukkan annabawa gaba ɗaya, dukkan sahabbai kai musu kyakkyawan aqida cewa Allah ya ce ya zaɓe su, kai ma ka yarda Allah ya zaɓe su. Allah ya ce ya yarda da su, kai kace baka yarda da su ba, to sai yaya za a yi? Allah ne zai bi naka ko kai ne zaka bi na Allah? Allah ce ya yarda su duk gaba kida. As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari wallazina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Duk Allah ya yarda da su gaba kida su sahabbai, kuma duk sahabbai adilai ne, dukkan su adilai ne. Saboda haka mutane su yi ƙoƙari a fita sharrin da nasara ya zo ya shuka mana cikin ƙasar mu, a naɗa waɗansu mutane su yi ta zagin sahabban Annabi wai su musulmi ne, su yi ta zagin matan Annabi wai su musulmi ne. To wannan duk sharrin nasara da ba mu da shi a ƙasar mu. Waɗansu yi ta zagin Shehu Abdulkadir, Shehu Tijjani, Shehu Dan Fodiyo, ɗariƙar waliyai, duk nasara ne cusa mana wannan don mu yi ta faɗa mu yi ta yin tatsine. Duk sharrin Ingila da Amerika ne suke turo kuɗi ana yi musu wannan irin aikace aikace. Da Allah a gane jama'a, mu haɗa kanmu, mu zama dukkan sahabbai mu ɗauke sun fi iyayenmu, sahabbai fa sun fi iyayenmu, sun fi iyayenmu fa, sahabbai maza da mata sun fi iyayenmu. To saboda haka mu ɗauke su kamar haka, ai ko wanda yake zagin ubanka yake zagin sa, ai ba za ka yi aboki da shi balle mai zagin Abubakar da Umaru. Ka nuna bara'a da duk mai zagin Abubakar da Umaru, ka nuna bara'a da mai zagin Abubakar da Umaru da Usmanu da Ummul Mu'minin Aisha da Ummul Mu'minina Hafsa. Wa qad zara li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha lahum qulubun. Ubangiji ya ce abin mamaki yadda kowane mumini yake da zuciyar kumsa imani, su ma waɗannan ƴan wutan su ma suna da wannan zuciyar, amma imanin ne babu a ciki. Lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zuciya amma ba ta fahimtar addini, ko hawa hawa dai. In waɗansu sun fahimci Allah da sahabbai da annaba da sahabbai, amma bu ya lalace wajen waliyai. Waɗansu kuma tun daga can nesa Allah ma da kansa bai samu nasa ba, balle annaba su samu, balle mala'iku su samu. To haka suna da zuciyoyi irin na mutane amma ba sa fahimtar ilimi da waɗannan irin zuciyoyi. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum ayunun la yubsiruna biha. Kuma suna da ido amma idon baya ganin abun mamakin Allah, domin Allah yana ce mana sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana annahu al-haq. Wato muna nuna mutane alamomin ayoyinmu sama da ƙasa, kudu da arewa, gabar da yamma, duk inda ka sa ido za a ga ayoyinmu, ga mu kusa da kai. Har ma in ka dubi kanka ya ishe ka aya. Da kai ruwan mani ne ka zama jini, ka zama nama, ka zama mutum, Ka fito kana rarrafe, kana faɗuwa, har ka zama babban mutum, har ka zama ka fitar da wani gashin da baka da shi da, har hakorin ka ya zama faɗuwa, har ka aka tonkura ka, aka ja ka ka zama wani kaman baka. Wannan ai ya ishe ka aya. Lokacin da iyayenka biyu suka shiga daki, su biyu ne kadai, da saurayi da budurwa, amma aka samar da kai, to wannan ya ishe ka aya. Sanurihim wa fi anfusikum wa la tubsiruna. A lura da kyau a ga ayoyin Allah. To waɗannan suna da ido, amma idon nasu baya ganin ayoyin nan na Allah. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha. Abin da yasa muke kiransu summun bukumun umyun, Allah yana ce, yana ga wa kafirai, summun kurame ne, bukumun baibayi ne, umyun makafi ne. To abin da muke nufi da wannan summun, ba sa jin gaskiya, ba sa jin wa'azi, lahum azanun la yasma'una biha, su kurame ne wajen jin wa'azi da jin gaskiya, amma za su duk abin da mutane suke yi, amma wajen jin wa'azi da jin gaskiya summun su kurame ne. Lahum ayunun la yubsiruna wa lahum azanun la yasma'una biha, kuma su makafi ne, umyun, in dai wajen ganin abun mamaki ji tsoron Allah ne su, a wannan kam su makafi ne, ba za su ga wani abun mamaki su ji tsoron Allah ba. Lahum ayunun la yubsiruna wa lahum azanun la yasma'una biha, suna da kunne kuma baya jin gaskiya, baya jin wa'azi. Ulaika, waɗannan mutane, kal an'ami, sun zama kaman dabbobi, wato kamar raƙuma da shanu da tumaki da awaki da sauran dabbobi. Bal hum adal, a'a, ai sun fi dabbobi bata. Dabbobi in gari ya waye an sake su, wurin da za su samu abinci da ruwa suke nema a guje su yi wajen. In ko wani abu ya ba su tsoro na halakarwa, nan da nan za su fit fit su gudu su yi wajen da babu wannan abin tsoron. Amma su waɗannan da kansu ke ɗaukan hanyar shiga wuta. Dabba tana yin haka? Su ɗauki hanyar ga ruwan sha, sai su ɗauki wata hanyar da ba ruwan sha ta dutse, amma suna jin kishirwa. Dabba tana yin haka? Bal hum adal, a sun fi dabba bata. Ulaika humul ghafilun, waɗannan su ne dai rafkanannu wanda an yi su dama don su shiga wuta. Allah kiyaye.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa zaru alladhina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun. Can baya tsakanin kissoshi da aka karanta mana na tarihi da aka iso za a shiga kissoshin annabawa, an ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Ku roki Allah Ubangijinku a cikin ladabi a ɓoye ma, a cikin tsoro a ɓoye kuma, domin akwai tadarru wa khifatan a gaba. Wa khufiya, a roki Allah a ɓoye, a roki Allah cikin kankantar da kai. To nan ko aka zo kusa nan yanzu ana so a ce mana walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Wancan Bal'am dan Ba'ura ya samu sunan Allah, ya roki Allah da shi, kun ji yadda abin ya zama. To Allah yana da sunaye da yawa masu kyau dukansu, fad'uhu, ku roƙe shi, biha, da waɗannan sunaye, amma kada ku yi shishigi kamar yadda ya ga muku can baya, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Kada mun yi shishigi ya roƙi Allah wa mutumin kirki sharri ya same shi, kamar yadda Bal'amu yayi wa Annabi Musa, ya roƙi Allah sharri ya samu mutumin kirki. To kada ku yi irin wannan. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Har yanzu kuma Larabawan Quraysh da annabi yake ce musu ilahukum ilahun wahid la ilaha illa hu ar-rahmanur rahim, suna jin annabi yana ce ya Allah ya Rahmanu ya Rahim, ya Allah ya Rahmanu ya Rahim. Sai suka ce ah, Muhammadu ya ce ba a bautawa komai sai Allah kadai, gashi yanzu yana bauta Allah da Rahman, yana bauta Allah yana Rahman. Shine Allah yake cewa qulullahu wa Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Ai da Allahu din da Rahmanu da Rahimu da Maliku da Quddusu da Salamu da Muminu da Muhaiminu da Azizu da Jabbaru da mutaka har zuna 99 dun na Allah ne, kuma duk kyawawa ne. Sai buƙata ta taso sai ka ɗauki wanda ya dace da wannan buƙatar, kamar yadda bakanikai suke yi, sun san sufana da take kunce kowace kusa, ita wannan sufana za su ɗauko. In kana cikin wahala kana neman sauƙi, Allah ya sauke, latifu ya latifu ya latifu ya latifu ya latifu, Allah ya sauke. In kana cikin wani damuwa na bata, ya hadi ihdini, ya Allah mai shiryarwa ka shiryar da ni. Kana neman a baka wani abu, ya mudi ya mudi ya mudi, Allah ka bani. Duk dai duk abin da kake nema, in zunubi ya maka yawa, ya ghafuru ya ghafuru ya ghafuru ya ghafuru, ko ya ghafaru ya ghafaru, ko sha'aninka ya karye, ya jabbaru ya jabbaru, ko mutane suna neman su halaka ka, ya qahharu ya qahharu. Duk dai sunan da ka abin da kake nema da shi za ka yi aiki, sai ka ɗauko irin wannan sunan ka roƙi Allah da shi, kuma Allah shi kaɗai ne.
Zatinsa ɗaya ne, suna ɗaya ke isa kan zatin, shine alif da lam haƙuri, Allahu kenan. To sauran sunaye duk sai sun dawo cikin Allahu ɗin nan, sai su bi sifofi, wato al-qudratu wal iradatu wal ilmu wal hayatu. To sai su bi wannan sifofi su dawo cikin alif da lam haƙuri, sai su isa kan zatin Allah, Allah ya ba da umurnin abin da za a yi. Idan wannan addu'a za a karɓe ta yanzu ne, maza maza sai a yi kun fa yakun. In ko za a ajiye ne, sai a ajiye sai lokacin da aka dama. In ko za a canja ta ne ta zama gafara, yadda Allah ya ga dama. In ko za a kai ta lahira biya buƙata ne, sai yadda Allah ya ga dama. To duk dai alqadi, almurid, alhayyu, wannan sifofi nasa su suke karɓan wannan umurni, sai su ba wannan sunan ya isa wajen zati, ya sake karɓowa a raba waɗannan sifofi su sai yadda za a yi. Wa lillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa, fad'uhu biha, ku roƙe shi da waɗannan sunayen. Duk buƙatar da ta taso, to wannan sunan wannan buƙatar ita zaka ɗauka ka ja, amma sunan Allah kake kira da wannan sifa. Fad'uhu biha wa zarul ladzina yulhiduna fi asma'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna lillahi 99 isma man ahsaha dakhala aljanna. Allah yana da sunaye 99, duk wanda ya haddace su zai shiga aljanna. Su ne tis'a wa tis'una nan da muke karantawa: Bismillahir rahmanir rahim, al-malik wal quddus, as-salam, al-mu'min, al-muhaymin, al-aziz, al-jabbar, al-mutakabbir, al-khaliq, al-bar, har zuwa ƙarshen su. Ana so a karanta su, kuma a riƙa hada da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. To addu'a, Allah yana karɓan addu'a, ko Iblis ya roƙe shi ya karɓa, balle sauran wani mugu. Kowa ya roƙi Allah, Allah in ya ga dama zai bashi. Kowa ya roƙi Allah kuma in Allah ya ga dama, komai girman mutumin zai dakatar da wannan roƙo, ce masa jaffal kalam, an riga an rubuta an gama ne kamun kai roƙo ma, shikenan, an gama kenan. To in ya ga dama zai karɓa, saboda haka ake hada kowace addu'a da salatin annabi. Shi salatin annabi kullum Allah yana karɓar sa, amma addu'ar ka baka sani ba ko ana karɓa ko ba a karɓa, baka sani ba. Saboda haka sai ka hada addu'ar ka da salatin annabi. Kuma abin da yasa irin mu yan Tijaniya muke hada da salatul fati, malamai sun ce salatul fati ɗin nan tana da darajoji da yawa fiye da sauran salatoti. Kuma sauran salatotin ma malaman ne suka koya mana su, da ba mu san darajar tasu ba. Kamar dai a kawo maka takardu, kai bako ne a Najeriya, a kawo maka takardu a ce wannan sunanta ₦5, wannan sunanta ₦10, wannan sunanta ₦20, wannan sunanta ₦50, sai ka kiyaye suka haddace su. To kullum fa aka kawo damin su, ga damin ₦5, ga damin ₦10, ga damin ₦20, ga damin ₦50, aka ce ya zaɓi dami ɗaya. In fa ka riga ka haddace wancan karatu na ₦50 50 za ka ɗauka, sai dai baka haddace ba ko kuma baka gaskata wanda ya faɗa maka ba. Kuɗin duk daga ina suke? Ba daga gwamnati ba? Gwamnati ce ta ga dama ta yi wannan ₦5, ba wai ta ninka sauran ba ne. Ita ta ga dama ta mai da wannan ₦10, ba ta ninka wannan sau 10 ba ne. Ita ga dama ta mai da wannan ₦20, ba ta ninka sauran takardar ₦20 ba ne. Ita mai da ₦50, ba ta ninka takardun sau 50 ba ne. A'a, haka aka ga dama. To haka malamai suka karantar da mu cewa wata ana magana da wani malami daga cikin manyan malaman Tijaniya, nace na sha karantawa a cikin littattafan Tijaniya wa an ce salatul fati duk wanda ya karanta Allah zai bashi ladan kowane salati 600,000. Na sha gani cikin littattafai, amma ni nace masa, nace malamin na gano abin a cikin Qur'ani. Sai ce kai dai, nace yi, nace na karanta Qur'ani, kowane abu akwai wanda akwai inda aka fifita, yadda aka fifita Ka'aba, a ibada da kai a Ka'aba daban take da wadda kai a wani masallaci. To haka shi ma wannan salatin, wato tunda aka ɗauki Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, salatul fati an ɗauke ta kamar Lailatul Qadri ne cikin sauran salatoti. Alqur'ani ya ce man Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, dare ɗaya ne mai awa 12, an ce ya fi wata 1000. Wata 1000 kwana nawa ne? Kwana 30,000 kenan. To fa dare ɗaya awa 12 sau 30 baya yin wata, sai an ninka 60,000 kenan. In an ninka 30,000 sau biyu zai zama 60,000 kenan. Ana tare da ni? 60,000 kenan. 60,000 a koma ka'idar musulunci ta farko, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda duk aikata aiki mai kyau guda ɗaya za a ninka masa gida 10, hawa na ɗaya kenan. 60,000 sau 10 nawa kenan? Sai malami ya ce min 600,000. Na ce ashe malaman gaskiyarsu. Duk wanda ya karyata wannan ya karyata inna anzalnahu kenan. Kuma ya ce Allah bai da ikon yin haka. Ka iya cewa To ai akwai salatin da annabi da kansa yayi, ka fifita salatin da Bakari ya samu cikin ilhama, ka ce ya fi salatin da annabi yayi da kansa. Ce a'a, mu ba mu jayayya da ikon Allah. Allah ya ce yayi mana doki, yayi mana jaki, yayi mana alfadari, yayi mana raƙumi don mu lafta, mu hau, mu huta, mu ji daɗi. Daga ba sai nasara ya kawo mana mota da jirgin sama da manyan motoci da jirgin ruwa, duk sun fi waɗannan ɗaukan kaya, sun fi su tsada. Kuma za mu iya cewa Allah dan menene raƙumin da ka halitta da jakin da ka halitta da dokin da ka halitta kayan nasara fi naka tsada ba? Don me Concorde ya fi raƙumin ka sauri? Don me Concorde ya fi raƙumin ka ɗaukan kaya? Don me Concorde ya fi raƙumin ka kuɗi? Ba za mu ga Allah haka ba. Sai mu cewa Allah wallahu khalaqakum wa ma ta'malu. Da abinda mutane da abinda mutane suka yi duk Allah ne yayi. Da mutane da abinda mutane suka yi duk Allah ne yayi. Saboda haka salatin annabi da salatotin da Allah ya bayyana bayan annabi sallallahu alaihi duk daga Allah suke mu a wurin mu. Mu mun gaskata malaman mu, saboda haka ne muke gaskata wannan. To in mutum zai addu'a ya hada da salatin annabi, don Allah yana karɓan addu'a in an hada da salati. Saboda haka mu ƴan dariƙar Tijjani ke ji kullum da mun karanta Fatiha mun yi addu'a kenan, sai mu kawo salatul Fatiha mu hada don su tafi tare wajen Allah. Yadda Allah bai kori salati ba, to ba zai kori addu'a mu ban Allah da. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah na da sunaye kyawawa 99, ku roƙe shi da waɗannan sunaye, fad'uhu biha. Wa zarul ladzina yulhiduna fi asma'i, ku bar mutanen da suke kaucewa daga sunayen Allah. Sai zauna ma kanu ya'malu, da sannu za mu saka musu da mummunan abin da suke aikatawa. Wato Allah yana da kyawawan sunaye kamar yadda muka lissafa: Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddusu, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Mutakabbir, har zuwa ƙarshen su. To duk abin da kake nawa sai ka ɗauko wannan sunan, amma aka ce ka rabu da masu ilhadi cikin sunayen Allah. Ilhadi cikin sunayen Allah, kafirai suna maimakon su ce Allahu sai suka ce Allatu, auzu billahi. Maimakon su ce Mannanu sai suka ce Manatu. Maimakon su ce Allah Azizu sai suka ce Uzza. To wannan duka ilhadi ne cikin sunayen Allah. To mu ba za mu yi haka. Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'min, Al-Muhaymin. To wannan a roki Allah da sunayensa, kuma a roki abu mai kyau, kar a roki mummunan abu, kamar yadda shi Bal'am dan Ba'ura yayi roki Allah da sunansa, kuma ya roƙa bayin Allah mutanen kirki bala'i. To ba a yin haka. Wa zarul ladzina yulhiduna fi asma'ihi, ku bar mutanen da suke kaucewa a cikin sunayen Allah, sai zauna da sannu za a saka musu ma kanu ya'maluna, abin da suke aikatawa. In Allah da ran Alhamis mai zuwa 26 ga watan nan kenan za mu ɗaure karatunmu, saboda laruran zan tafi umra ran Juma'a 27, Allah yadda zan dawo bayan sallah da kwana 5 in Allah ya so. Ran Alhamis za mu ɗaure karatunmu insha Allah wurin da aka saba ɗaurewa, lokacin da aka saba, ƙarfe 10:30 in Allah ya so. To bismillah.
Kallahu. Akwai mutane wanda suka rubuto tambayoyi kan Salatul Fati, to sun riga sun ji bayanin ta.
To shikenan.
Yanzu alhamdulillah.
Shikenan ko?
Eh, akwai Tambaya, limami ne yana sallar isha'i.
To. To.
Har ya sallame ya shiga sallar asham, sai ya tuna bai yi magariba ba, sai ya yi sallama, ya ce mamu su tashi su sake sallar isha'i, kuma zai biya magariba. To ya hukuncin wannan umarni yake?
Eh, tunda ya ba su umarni sai su yi haka din. Da bai yi magana ba sallar su tana nan. Da bai yi magana ba sallar su tana nan. Muna kuma isar da mun shigar da addu'ar mutanen birnin Kabi da mutanen Kebbi State, suka ce a yi musu addu'a, yadda delegate wanda Khalifa Usman Mukhtar ya zo da su suka isar. Kuma mun shigar da addu'ar mutanen Yusufari kamar yadda mutanen su suka zo nan suka ba su Alhaji Yahaya da sauran mutane dai wanda suka zo suka ce a sa su cikin addu'a, mun sa su cikin addu'a, ba sai mun faɗi garurukan su daban-daban ba, mun sa su cikin addu'a. Allah ya biya mana bukatun mu duka. Bismillah.
Me yasa malam in ya zo musuluntar da mutane yake cewa su ce ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasulu?
Eh, dalili mukan ga mata in za su sa abinci a cikin kwano sai sun wanke shi duka. Saboda haka yawancin masu musulunta akwai sauran a zuciyarsu cewa watakila Isan nan ɗan Allah ne, wannan bata tashi ba har yanzu. Suna tsammanin Isa ɗan Allah ɗin nan ko mutum ya zama musulmi ma ya yi kyau ya kulle Isa ɗan Allah. Kamun ya karanta kul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadun, kar ya riƙe wannan cewa Isa ɗan Allah ne ko Isa abokin tarayyan Allah ne, sai an cire wannan sannan a sa masa musulunci ya samu zama daidai.
Alhamdulillah.
Amin. Alhamdulillah.
Amin.
Allah ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana musuluncin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya jiga mu jikin iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman malaman mu, Allah ya saka wa shehunan mu da alheri.
Allah jikan musulmi maza da mata, raye da matattu, wanda suke roƙon mu addu'a, Allah biya bukatun mu da bukatun su, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da muke tsoro Allah ya kiyaye mu, duk abin da muke nema Allah ya ba mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Har yanzu dai ga mu nan muna roƙon gwamnati a rage mana kuɗin haji, yayi yawa. Muna nan ban manta ba dai, muna nan muna roƙon gwamnati, muna wa gwamnati addu'an alheri. Har yanzu dai muna nan muna roƙo a rage mana kuɗin haji, yayi yawa. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu alherin duniya da na lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da na lahira. Allah ya kiyaye musulmi maza da mata, rayu da matattu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kada amince maganan salati na yi, masu cewa an ce salatul fatiha tafi Qur'ani, ba ƴan dariƙa ne suka faɗa ba. Qur'ani ba salati ba ne. Salatu fatiha ninka salati 600,000. Qur'ani ba salati ba ne, shi Qur'ani sunansa Qur'ani. Baya cikin su. Qur'ani babu abin da ya kai Qur'ani cikin duk abin da ake karantawa.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.